بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatu yayi karatu. To amma kun san in ana karatu ba hada da comparative, akwai abin da baya fita. An gama tsirara da kanda tsirara wa addinin Kristanci, kuma duk mai neman gaskiya, gaskiya ta bayyana. To ku bari mu shigo cikin addinin mu, dan yadda aka tarwatsa wancan addinin ya zama na hayaniya. Duk waɗannan tarin littattafan da kake kallo, a ce a cikin su ba wata gaskiya wacce ya kamata a ɗauka yi amfani da shi addinin Kristanci, babu shakka wannan ƙalubale ne. Irin abin da ya faru da ƙarerayin Bulus, abun fa head to head ne, kamar yadda na faɗa a baya, kuma shi zan sake. Na ce Malam Ashaka da Baban Chinedu, ku saurara ku ji yadda kake chapter kaza verse kaza, to haka za mu yi a nan. Wannan Jawahirul Ma'ani ne wa Bulugul Amani, New Testament ɗin. Ka san akwai Old Testament shi ma. Bari fara da ƙaryan da aka yi. Ku haɗa abun. Bulus littattafai nawa ya buga? 14. A cikin duka babu wanda aka masa umarni ya buga su. Kamar yadda Shehu Tijjani a cikin littattafan da ya buga ya yi shifta, a cikin littattafan da Bulus ya buga su akwai wanda ya shifta wa Timoti. Wane ne ɗaya a ciki? Ko duka shifta ne? First Timothy da Second Timothy duka menene? Wannan shifta ne nawa? Na Bulus. To wannan Jawahirul Ma'ani, Old Testament da New Testament ɗinta shifta ne na waye? Na Tijjani da wane? Da Aliyu Harazimi. A'a, Aliyu Harazimi. Aliyu Harazimi. Wannan shifta ne na Aliyu Harazimi. Shi yasa idan muka zo za mu karanta, zaka ji ya ce qala radiyallahu anhu. Idan aka ce maka qala radiyallahu anhu, ai qala din Shehu Tijjani Bulus. Ka gane ko? Timoti wa Aliyu Harazimi. Saboda haka shi zai fada. Kun gane ai? To daga cikin ƙaryan da aka zargi Bulus da shi, barin karanta wata ƙarya da wannan yayi. An ce Bulus ɗan ta'adda ne, wancan kuma ɗan 419 ne. Kaji ɗaya? An ce Bulus cikakken maƙaryaci ne, haka kuma Shehu Tijjani cikakken maƙaryaci ne. Amma barin karanta. Tafi cikin Jawahirul Ma'ani, chapter 3 kenan ko mu maka da irin yaranka. Chapter 3 verse 20 27 kenan, 28 kai. Mu je, ya ce qala aidan, Shehu Tijjani yake faɗa, sai ya ce ra'aitu nafsi fi surati malakin, wai ya ga kansa a suran mala'ika. Irin wannan ƙaryan ai ƙarya ce da take kama da wa. Wa aqada li annas albai'a, mutane sai suka zo suka ɗaura mun bai'a gaba ɗaya. Saboda haka ya aka yi bai'an? Bai'an da aka yi ta ba fa haka kawai aka yi ta ba, a'a, fa kana al'amr kursiyun ne al-khilafa ala sathin murtafi wa ala libasil muluk. Sai da aka sa masa wani kujera, inji shugaban makaryata shehuwa Bulus ɗin lokacin mu, na ku dinga cewa Bulus ɗin lokacin mu, aka sa masa kujera ya zauna a kai wacce take mai girma, aka sa masa riga irin na masu mulki. Kafin tukunna sai aka yi umarni wa mutane su zo su gaishe shi da sauran mala'iku gaba ɗaya. Wannan ƙaryan ƙarya yake yi Shehu Tijjani, ƙarya ne wannan magana, ba gaskiya ba ne. Yana fata an gane. To abu biyu zan yi magana akai, kusan duk abin da aka yi tijuwal akan su. Abu na farko shine iddi'ai na allantaka da ake samu da kuma ƙarya daga bakin Shehu Tijjani, irin ƙarerayin da Bulus yayi. Sannan Bulus ba Annabi Isa ya turo shi ba, bai masa umarni ba, bai taba ganin sa ba, bai kuma ce masa ya buga wata littafi ba. Ko ya faɗa masa? Bai faɗa ba. Kamar yadda Shehu Tijjani Bai taba ganin Annabi Muhammad ba, bai yi zamani da shi ba, bai masa umarni ya buga wani littafi ba, amma yi ƙarya a cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al Abadiyya, chapter 1 verse ya ce wai Annabi ya ce masa kitabi hadha wa ana allaftuhu. Ƙarya yi wa Annabi. Yace wai Annabi ya ce wai Jawahirul Ma'ani, wai wannan littafin wai littafin Annabi ne, kuma wai Annabi ne ya ce maganarsa ne a ciki. Wallahi ƙarya yake yi wa Annabi, ba gaskiya ba ne. Ina fatan kun gane. Saboda haka wayannan abubuwan sai mun tsarkake su daga cikin addinin mu tukunna na musulunci kafin mu ma addini mai zauna lafiya. In ba haka ba, sai an zo idan za a bar addinin Tijjaniya da addinin Shi'a a cikin musulunci ba tare da inkari da tsame hannunsu cikin musulunci ba, yadda kake ganin ana inviting din malaman Kiristoci suna guduwa, sai an kai matakin da ana inviting din malaman musulunci suna guduwa, ba za su iya kare ta ba. Ko ba ku gane maganan ba? Wannan kenan. Saboda haka wannan dalilin ya saka wannan littafin kaga bai da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. Barin yi wani nakadi guda ɗaya na da'awan allantaka. Mu mun san addinin musulunci Allah nawa ne? Ba wani Allah bayan Allah. Innani ana Allah, haka yake har a Bible ma. Haka Allah ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad. Amma alloli da mutanen sufaye da na Tijjaniya suna iya zama Allah. Tawa cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, ka zo akan chapter abin da ke da ko chapter 3, ka je verse 153. Ai dole he muna yi muna dan haɗawa. Abu Yazidul Bustami ɗaya ne daga cikin manyan-manyan kitatuman malaman sufaye na baya, wadda daga su aka ciro addinin kafin aihuwan Shehu Tijjanin ba. Shi me yake faɗa? Irin Trinity da yake can addinin suna da irin wannan abu. Abu Yazidul Bistami me yake faɗa daga cikin maganganunsa da ya kawo? Yana cewa, ya ce wa min hadha, da ya zo yana magana akan al'arifu billahi ne, ya ce mutumin da yake al'arifi ne, wa huwa yatakallamu bi lisanil haqqi la bi lisanin wa ma'rifan an zatil haqqi la an zatihi. Sai ce wa min hadha al-maidan qaul Abi Yazid al-Bustami. Abi Yazid al-Bustami yana faɗa, yana cewa subhani, wai tsarki ya tabbata gare shi, ma a'azamu sha'ani, wai yi mamakin girmansa, saboda shi na ɗaukan kansa a matsayin me. Ya aka yi ya samu wannan? In ka tura gaba zaka gani a inda ya samu wannan, ya ce wasu ila Timotin wa Shehu Tijjani, Aliyu Harazimi kenan, ya ce an tambayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu an ma'ana qaulihim, akan ma'anan maganar su na cewa ma'rifatul waliyyi ashab min ma'rifatillah, wato ainihin sanin Allah, sanin waliyi, ka gane waye shi, shi yafi wahala akan ma ka gane Allah. Saboda shi waliyin akwai darajar da matsayi kamar irin su Shehu Tijjani, wanda matsayin su yakan fi matsayin Allah. Sai ya ce amma qaulus sa'il ma'rifatul wali as'ab min ma'rifatillah, ya ce yubayyinuhu qaul al-Murisi. Wannan maganan Murisi yana bayyanawa, ya ce law kashafa an haqiqatil waliyyi li abdin, da za a bayyana maka haƙiƙanin Shehu Tijjani a matsayinka na kai bawa ne, ko ire-irensa da suke jingina musu waliyyataka. Sai ya ce wa haqiqatul wali annahu yaslubu min jami'i sifatil bashariyya. Idan suka kai wancan matakin, sukan zuge da duk wani alama na ɗan adamtaka da kasari, wa yatahalla bil akhlaqil ilahiyya zahiran wa batina. Za su koma ne sai su ɗabi'antu da ɗabi'a irin na Allah a fili da kuma ɓoye. Trinity ya shiga ko bai shiga ba? Kamar yadda wayannan suke ganin Maryam Allah ne, in wane ne Isa wane ne Ruhu mai tsarki, ga kuma shi kanshi wane, ga kuma Allah ɗin wanda yake sama. Saboda haka babu shakka wayannan abubuwan idan kuka koma kuka lura, za ku ga za mu cire wani natija guda. Wallahi kar ka rage, kar ka ƙara, kwangilan da Bulus ya ɗauko ita aka ba wa Shehu Tijjani. Kawai ka san me yasa ya kasa taba Qur'ani? Saboda Allah madaukakin sarki ya ɗauki alƙawari, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Dan ba ni lokacin bai da yawa a ran ma, ya haƙuri, ya haƙuri. Alƙawarin da Allah ya ɗauka shi ya hana shi ya samu damar da zai taba Qur'ani. Ba din haka ba da an wayi gari Idan ka tafi cikin littafin Ad-Durratul Kharida, zaka tarar da abubuwa na shirka da jingina wa kansa allantaka da yake wajeje daban-daban. Saboda haka ya ƴan uwa, addinin Kiristanci bai samu matsala ba sai a lokacin da me? Sai lokacin da wa'annan lalatattun suka zo suka lalata shi. To haka muke kira mu gaya musu, addinin Musulunci idan an bar shi ga 'yan capacity da suke ganin babu raddi ma wanda yake cikin addinin, a ƙyale shi haka, wallahi sai an wayi gari ana neman malaman addinin su kare shi, ba za su iya ba. Saboda haka ya ƴan uwa, a daidai wannan gaban zan tunkuɗa abu biyu bayan na yi wannan magana akan ta'addanci da duk karatun da aka karanta akai na tunkuɗa ta'addanci da Baban Chinedu yayi wa musulunci. Wallahi in ka lura, wato mutanen nan kristocin wannan lokacin sun raina mana hankali. Ka san me yasa? Dubi suka yi, da yawa daga cikin mu ba mu cika kulawa da karatu a cikin littafin nasu ba. Da ana karatu a ciki, ka zo gari ka ce a kashe mutane gaba ɗaya, ka ce a duba kyakkyawa a kwanta da ita, wannan shi kuma menene shi? Shi menene? Adalci ne? Akwai ta'addancin da ya kai wannan? Musulunci bai taba umarnin aje gari a kashe mutane haka kawai ba. Kai, manzo Allah fatuhu Makka ya je a lokacin da ya samu dama, amma ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Saboda haka mu musulunci ba dan ta'adda ba ne, kuma ba jigina masa ta'addanci. Musulunci addini ne wanda yake adali, kuma yana rayu yayi an kafa addini ne ma dan mutane su rayu, ba dan a kashe su ba. Ina fata an gane wannan kenan. Abinda zan faɗa na gaba, a'a, malam ta ban faɗa ba. Abinda zan faɗa na gaba a ƙarƙashin wannan shine, bana mun haƙuri, ban warware abin da nake son warware. Abinda zan ashaka suna magana kan sun je shiga gari, sai wasu ƴan ɗariƙu suke ganin da a shiga garin a musuluntar da waƴannan, wanda fa in dai ba wai addinin Tijjani za su yi ba, to gwanda a ba su su ci gaba da kiristancinsu, su ci gaba da bautan mene dodon su yafi. Kun gani ko ina zamana ko wanda suka ga wannan abu. To sai na ga Malam Adam Ashaka fito yana ta maganganu akan wannan. Allah ya saka masa da alkhairi. Amma bari ku ji wani abu wanda ba ku sani ba akan ɗariƙan Tijaniya. Ka tafi cikin Jawahirul Ma'ani, New Testament. Eh, ka je ka tafi chapter 9 verse 323. Eh, shine wanda suka masa fi tahzirihim min mukhalafati sheikh, gargaɗi da ake maka wajen ka saba wa shehu. Kaji? To daga ciki babu lokaci da nan karanta muku, amma daga abu mafi girma da suka kawo, sai suka ce akan abin da muke kai, an dai kawo maganan cewa baka isa ka yi tafiya a gaban shehunka ba, sannan kuma ba za ka yi aure ba sai ka gaya masa. Inda ake so ka tafi a gaban shehu ya zama kana kusa da shi ko kana gabansa, shine sai a lokacin duhu ko akwai yan kidnapping a gaba, ta hanyar da aka kawo hari kai da fara kashewa. Ko ba ku gane ba? Yawa, shi annabi lokacin da aka ce ga bom a wajen gari, annabi hawa doki yayi, ba me ba linzami, ya riga su zuwa wajen. Amma Shehu Tijjani shi dan ka kare shi, shiga gaba da ka ya fara kashe ka. Wannan shi da abin da yake ciki. To a cikin wannan sai suka ce, ka duba alfasul tasi ashara kenan, sai ya ce wa minha, yana daga cikin aqidan yan Tijjaniya daga musulunta ka bi izala. To amma abin da ba sani ba shine yanzu mu da'awar mu da da'awar su Malam Adam Ashaka, mu muna kira zuwa ga musulunci ne. Mu ba ƴan ƙungiya ba ne, ba ma ƙungiya, ba ruwan mu da izala. Yawa, kuma ba ma yin ta. Yawa, mu muna kira ne zuwa ga me? Zuwa ga musulunci. Ba ma ƙungiya, ba ma kungiyanci. Kuma ba wani a duniyan nan da muke da alkawari da shi akan za mu iya daga ma kafa saboda muna tare da kai idan ka saba wa sunna. Kamar yadda ba wani sassauci tsakaninmu da kai idan ka taba sunnan annabi duk karancinta. Ko mun san ka, ko mun san ka, ko majalisin mu ɗaya, wallahi tallahi in ka taba sunna za mu raba gari da kai. Wannan ita ce akidar mu, akai muke rayuwa. To da ya kamata ƴan ɗariƙa idan suka gane wannan, shin a lokacin da aka kira wani ya zo ya shiga musulunci gangariya, ba musuluncin Tijjani ba, ba musuluncin Shi'a ba, wannan kamata ya ku karfafi mutane a baya. To amma ba za su yi ba. Me yasa? Me yasa ba za su yi ba? Dole sai ka yi imani da shehun su. Bari ka ji abin da shehun su yake faɗa a nan wajen. Yace wa minha, Daga cikin aqidan 'yan Tijjaniya, dan sun hauna wani shiga cikin musulunci, kana abin ya baka mamaki. Suka ce wa minha alla yu'ashira man kana shaykh yakrahuhu. Ba a yadda ka haɗa mu'amala da duk wani wanda shehu yake kyamansa ba. Saboda haka shi yanzu ɗan ɗariƙa matuƙar ya ganka da ahlus sunna, to fa kyamar ka yake ji. Wannan shine ka ji kenan. Saboda haka wannan aqidar su ce. Ka zo nan baya, yake cewa a shafi na 324, ya ce wa idza Arafa lahu aduwan, idan ka gane cewa wannan abokin gaban Tijjaniya ne ko bai tare da Tijjani, falyuhajirhu fillahi ta'ala, ya ce ka aurace masa gaba ɗaya, wala yujalisuhu, ba a yadda ka zauna da shi ba, wala yu'ashiruhu, ba a yadda ma ka mu'amalance shi ba kwata kwata. Wannan shine aqidan Tijjaniya. Da haka dan ka je kana kiran musulmai su dawo musulmai, dan ba su shiga addinin Tijjaniya ba sun watsar da su, wala babu mamaki ba ne. Kar ka yi mamakin wannan, abu mamaki ba ne. Amma wanda bai san su ba su ne shine da su masa dodorido. Amma mu mun san su sarai kaman yunwan cikin mu. Sun san mun san su, su ma sun san sun san mu. Yadda suka san mu haka muka san su. Yawa, saboda haka gwartugwar ne, musamman ma a Bauchi, ba daga kafa ne tsakanin mu da su, sun riga sun sani. Yawa, alhadidu bil hadidi yufla ne. Yawa, babban gora sai magogin ƙarfe ne kawai. Yawa, wannan kenan. So saboda haka wannan abun yana nan a cikin addinin su. To abin da nan karanta na gaba shine, a dan yi haƙuri. Shehu Tijjani, daga cikin abun da aka daura muridai akai shine, wani yayi tambaya ya ce: ara'aita law wajjahaka shaykhuka fi amrin famaratta bi masjidin tuqamu fihi salatu fama tasna? Muqaddara Shehu Tijjani ne ya aike ka. Wani yake tambaya daga cikin shehu ne, dole kai biyayya matsayinka na muridi. Shehu ya aike ka, sai ka zo ka wuce wani masallaci an tsaye da sallah. Gashi na a cikin Jawahirul Ma'ani. Yaya za ka yi? Fakala sai ya ce abin da za ka yi shine amdili amri sheikh, ka je ka gudanar da al'amarin shehu. Wala usalli, kada ka kuskura ka ce da ka tsaya ka yi sallah. Ga shehu yayi aika, ga sallan azahar, wanne za ka yi? Aikan shehu. Wannan kenan. Yace dole ne sai ka je ka yi wannan hatta tarji'a ilaihi, kafin ka dawo zuwa wajensa. Idan za ka fara zuwa aikan shehu kafin ka je wajen wa? Kaji, kafin ka kama hanya ka ce za ka je wajen, wato ainihin ka je ka gaisa da Allah a sallah da ake yi. Saboda haka ya ƴan uwa, wayannan khuza'balat din da khurafat din da asatir din su suka lalata cikin addinin wato ainihin Tijjaniya, kuma su suke so su kawo mana cikin addinin musulunci. Duk da cewa kowa ya riga ya sani akwai wali mai jan kyalle na Bauchi yayi magana ai da yake cewa duk wanda suke magana akan addinin Tijjaniya su je su riƙe addinin su, saboda Tijjaniya daban, musulunci daban. Wa shahida shahidun min. Saboda haka wannan zai tabbatar muku da karerayin da suke cikin addinin Tijjaniya. Su aka ɗauko aka so a saka addinin mene? Addinin musulunci. Kuma wayannan karerayin kwangila guda ne daga mamba'i ɗaya. Saboda haka abin da yayi Bulus da Timoti shi yayi Shehu Tijjani da Aliyu Harazimi. Karka rage, karka kara. Allah ya gyara mana. Nakadi na gaba, duk lokacin da shawarin da zan bayar masu kira zuwa ga addinin musulunci, duk lokacin da za ku yi kira zuwa ga addinin musulunci, ku kira mutane su shiga addinin musulunci na manzon Allah. Addinin Shi'a ba addinin manzon Allah ba ne. Ba wani magana rufe idanu, ba wani maganan kara a ciki. Addinin Sufiya Tijjaniya ba addinin Annabi ba ne. Ku kira su su shiga addinin musulunci, ba wani maganan kara. Annabi bai yi kara ma kowa ba, ya kira mutane ne, inna dina inda Allahil Islam. Abinda muka karanta a cikin Jawahirul Ma'ani, wannan shine taska na addinin Tijjaniya, ita ce taskan addinin Tijjaniya. Ka tabbatar wannan ba addinin musulunci ba ne. Idan zaka kira mutum zuwa ga musulunci ka jefa shi cikin wannan, to me aka yi kenan? To wannan kenan. To mu koma cikin yan Tijjaniya, yan Shi'a kai. Abinda zan faɗa wasu Malam Adam Ashaka da Malam Yusuf Haruna, wato ababanci ne da shi ne, ku yi kira zuwa ga addinin musulunci al-musaffa na sunna. Ba wani maganan kwana ko karama kowa. Duk wanda ya ga zai yi addini, yayi addinin sunna, shine addinin musulunci.
Mu ba mu da wani suna da ya wuce sunan mu musulmai. Hasali ma sunna da muke faɗa ba mu muka faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Da ya ce man ya ish minkum fasira ikhtilafan kadira, sai ce fa alaikum bi sun. Annabi bai ce ba alaikum bi sunnati ba, da ba mu ce mu Ahlus sunna ba ne nan ba. Za mu yi shiru ne mu ce mu musulmai ne. To amma ya ce lokacin da aka samu bambanci, sai ya ce ku yi riko da sunnata, a nan aka samu sunan mu. Ina fata an gane. To Shi'a ba kara, dan Shi'a munafukai ne, shi yasa nace bari in haska musu wani abu su ji. Idan da ka ciro mutum daga addinin Kiristanci ka ji bashi a Shi'a, to babu shakka ya fado daga sama ne ya shige rijiya. Kuma suna yin wani abu ne na taqiya. To taqiyan zan karanta, dan addinin Shi'a in ka ce zaka masa kanda tsirara, shi ma ba musulunci ba ne. To amma ga taqiya nan, wannan taqiyan bari ka ji abin da malaman su suke faɗa a littafin su na Alkafi. Ka duba chapter kaza shi ma ko? Ka duba chapter 17 a Alkafi. Sannan kuma da littafin su na wato ainihin Tashihu Itiqadil Imamiyya, suna cewa mahiyar taqiyya inda Shi'a, taqiyya a wajen Shi'a. Malam mai wannan littafi mai suna Qaid Shi'a al-Isnai a Shari'a ya kawo da yake cewa, ya ce ai at-taqiyya a wajen su shine kitmanu al-haq, shine koye gaskiya. Saboda zaka iya zuwa dan Shi'a ya maka dodorido, ya koya aqidarsa ta Shi'a, ya koya zagin Abubakar, ya koya zagin Umar, ya koya kafurta su, dan ya karɓi waɗanda kuka musuluntar ya maida su addinin kafurta musulmi. Wannan Shi'a za su iya gwada maka su zauna da kai shekara guda, amma da taqiya suke yawo, ba wani matsala a cikin haka. To daga cikin taqiyan nan suna ganin cewa, suna cewa wai Aliyu ibn Abi Talib ya faɗa, ya ce at-taqiyya min afdali a'malil mu'min. Wai ya ce taqiyya shine mafi girman aiki, mafi falala da mu'mini zai. Ƙarya suka yi wa Aliyu, wa maganar sa ba ne. Sannan Husaini ya faɗa, wai da su ne umda na addinin su ai da suke rikewa, suke musu ƙarya. Yace suka ce Husaini ya faɗa, laula taqiyya ma urifa waliyuna min aduwina. Ba dun taqiyya ba da bara a gane masu kaunan mu cikin abokan gaban mu ba. Saboda haka taqiyya a wajen Shi'a, ku yi hattara yayin da kuka ba mutane musulunci, kuka ba su kalma su guji addinin Shi'a, kuka ba su kalma su bar addinin Sufiya, su kama addinin musulunci. Huwa sammakumul muslimin. Ba wani maganan kara a ciki, kar a yi kara ma kowa. Al-islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam. Wannan shine, ba maganan kara a ciki. Daga ciki suna faɗa suka cewa anna tarika, anna wato ainihin tarikaha ka tarikus salat. Duk wanda ya bar taqiya a addinin Shi'a kaman ya bar sallah ne. Saboda haka kenan dan Shi'a zai iya koye maka addinin sa dan ka musuluntar, ka mika a hannunsa ya mai da su addinin. Tunda shi bayyana shi dan Shi'a ne, kai ba dan Shi'a ba, kaman ya bar sallah ne. Ina fatan kun gane. Saboda haka ya kamata mutane su yi hattara akan wannan. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa. Sai magana mafi muni da suka faɗa, suka ce yana cikin mubiqat, shine wato ani mutum ya bar shi, ya bar taqiya, to kaman yana jayayya ne akan annabta, kuma yana jayayya akan imamanci. Saboda haka sai suke cewa inna tis'ata ashari dini fi taqiyya, ɗaya tara bisa goman addinin Shi'a yana jikin taqiyya ne. Da haka sai an yi hattara da su. A taƙaice wannan shine saƙon da nake so zan isar, kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ganar da mu gaskiya gaskiya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Kira mafi girma shine duk wanda aka tashi za a kira shi, a kira shi zuwa ga addinin musulunci. Babu maganan wani kara ma dan wani dan dariƙa ne, wani dan Shi'a ne. Manzon Allah bai yi magana akan Shi'a ba, manzon Allah bai yi magana akan dariƙa ba, manzon Allah ya yi magana ne akan sunna da musulunci. Saboda haka duk wanda bai rayu akan aqida irin ta sabon annabi ba, bai rayu akan aqida irin ta tabi'ai ba, bai rayu akan aqida da kauce ma aqidan irin wayannan ba, to babu shakka ba musulunci yayi ba, kuma Allah madaukakin sarki wato ainihin zai jarabce shi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ganar da mu addini akan tafarki wanda yake na ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.